A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har kullum dai mai magana shine Shu'aib Ibrahim Akarami da gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah ya mana jagora, ya yafe mana laifukanmu, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Wannan shine ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Sihiri gaskiya ne domin ana yi kuma yana tasiri ga wasu. So abin da ake so shine kullum kai ka tsarkake zuciyarka, kar ka sake ka kwanta da mugun nufi da wani, kar ki sake ki kwanta da mugun nufi da wata. Tsaya ki gyara kanki, ki gyara alaƙarki da Allah, ki gyara dangantakarki da Allah subhanahu wata'ala. Shine kawai. Me wani zai tsole miki ido a duniya har zaki je ki mishi asiri? Me waye zai tsole maka ido a duniya wai dan ya samu wani abin duniya, wai har zai tsole maka ido, wai har ka je kai mai asiri? Kana ɓata ma kanka lokaci. You are very very sorry. Wallahi ka ɓata ma kanka lokaci. Ka ji abin da ke gabanka. Kullum laifi muke, muna ɗaukar ma kanmu zunubi gammo gammo, ba zai ishe mu ba sai mun je wai mun yi ma wani abu. Mu je wajen boka ya raba mu da kuɗinmu, ya raba mu da imaninmu. Dalili da me? Akan wannan duniyar, kan wannan duniyar za ka ɓata ma kanka lokaci? Ki je ki sa a sihiri, a sa a tura wa mutum aljani ko a tura wa mace aljana, a yi ta fama akan wannan duniyar, wannan duniyar da ta ƙare. Kai kana nufin za ka zauna a nan duniyar ne? Me a cikinta yanzu? Dan Allah an tambaye ku, yanzu me daɗin jin duniyar nan? Duk inda kake a duniya, ba a Najeriya ba, ba a arewa ba, duk inda kake, gaya min daɗin da kake ji. Ta ƙare, ta ƙare, ba wani jin daɗi. Yau ka gawa, gobe a kashe wannan, gobe a yi kaza. Me jin daɗin to? Ke barin gaya miki, kai barin gaya muku, wallahi in za ku gyara hanyar ku, ku share hanyar ku, ku tafi lahira, ku haɗu da Allah cikin aminci, a samu jannatin firdaus ake fama yanzu. Ba ana fama da wai ni sai na fi wanci, sai na fi wane ba ne. No, forget about this. Ka tsaya straight, da'atullah wa da'at rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka yi abin da ya dace, ka nemi abin da za ka ci a bakinka, ka je ka samu ilimin yadda za ka bauta ma Ubangijinka. Shine zamananci, shine wayewa. Look, shine zamananci, shine wayewa. Ka bar duniyan nan a banza a wofi in ka ce wai kai burin kawai ka je kai ma wani sihiri ko kai mai asiri, ka haɗa shi da aljanu. To in ma ka yi, za a baka lokaci ne ɗan kaɗan, ka koma ka je ka samu Ubangijinka. Idan ka je wajen Allah ka ba shi bayani ko. Wannan shine, domin kana ɓata ma kanka lokaci ne. Ga wanda yake tsoron irin wannan, domin kowace al'umma akwai wata in za ta shigo sai ta yi tsafi, sai ta yi sihiri. Wata kuma za a kawo mata kishiya sai ta yi tsafi, sai ta yi sihiri. Wani zai shiga wani gurin aiki, an posting ɗin shi wani guri, sai ya yi tsafi, sai ya yi sihiri. Wani kuma yana yin tsafi da sihiri ne don a kai shi wani guri. Wani kuma yana yin tsafi da sihiri ka a kawo wani kusa da shi. Forget about this, my friend. Ka zo ka bi Allah shine wayewa, ka bi manzan Allah shine wayewa, ka zama Ahlus sunna wal jama'a. Ba Ahlus sunna a baki ba, ba Ahlus sunna ka ana ma Ahlus sunna ka zama Ahlus sunsuna ba. No, me manzan Allah ya ce shine Ahlus sunna. Me ya ce a yi ka bi, me ya ce a bari ka bari. Wasu ɗabi'u ne nashi ka bi. Ba za ka zo kana ce mana kai Ahlus sunna, Ahlus sunna, mu ganka gidan boka, mu ganki kina sa hijab, kina me ki Ahlus sunna, kuma ganki kin je gidan malam, malam na zo a taimaka min ne, wallahi wata ya ce za a kawo, ka san yaran zamanin nan, wallahi haka za a ɗauko su, su zo su raba ka da mijinka, su raba ka da 'ya'yanka, da Allah a ɗan duba min in akwai wani abu da za a ba ni ɗan shashafa ɗan barbar. You are very stupid. Ba Ahlus sunna kike ba, Ahlus shaitan kike. Kina tsaye kina azkar, kina azkar every time, every day.
Kina kiyamun leli, kina karanta Alkur'ani, ikhlasi ya zauna a zuciyanki, ki yi shakkan wani dan adam, huwa waye shi? Dama ke ma baki yarda da kanki ba, shi yasa ake tunanin wai wata za ta yi miki wani abu. Amma ana yi, ba wai ba a yi ba. Yes, akwai masu yi. So ga wanda suke tsoro irin wannan abu, ku zo ku haɗa wannan abubuwan ku riƙa amfani da shi. Kowa ya zo zai yi wani abu ya koma ko gare shi. Kaikayi koma kan mashekiya, idan ta daka dawa da gero tana shekawa don ya tafi, sai kaikayin ya dawo kanta. Wannan shine kaikayi koma kan mashekiya. Ko wani ya ce zai maka wani abu in kai amfani da wannan, ko wata ce za ta maka abu in kai amfani da wannan, ya ko koma kanta. Kai dai dama zuciyanka ba ruwanka, so kana addininka, kana ibadanka, ba ruwanka da wani, ba wanda ya tsole maka ido bare ka ce za ka yi mishi wani abu. So idan akwai wanda yake nufin zai maka, zai koma kokan shi. Me za ka haɗa? Abubuwa za ka nema ka yi amfani da su masu sauƙi. Ka je kasuwa ka nemo, ki je kasuwa ki nemo. Na farko za a samu ta zargade, ta zargade shi za a samu. Sai a samu jema, shi ma yana nan wajen ta zargade. In kuka je wajen yar koli ku ce a ba ku jema da ta zargade, abu a gurin ake sai da shi. Sai ki samo shi ta zargade daidai, jema daidai. Sai a samu hilt, in za a samu hilt. In ba za a samu hilt ba, ba ku san shi ba, ko kuma a samu sai a samu garin habbatus sauda. Ta zargade, jema, garin habbatus sauda, guda uku ɗin ga, sai haɗa su a daka su daidai gwargwado za a samu. In aka samu daidai gwargwado sai a same su sai a daka. Idan aka daka su sai a raba biyu. Abin da nake nufi a nan, za ka iya samo tazargade da dama, za ki iya samo tazargade da dama, sai ka samo jema da dama, za ka samu habbatus sauda da dama. In ka daka shi ya zama gari da yawa, za ka riƙa ɗiba kamar cokali ɗaya ko rabin cokali, mu bar shi dai rabin cokali. Sai ka samu nono mai kyau, nonon raƙumi. Kun ji da nonon raƙumi zai tasiri. Kun ji da nonon raƙumi zai tasiri. Sai ku samu nonon raƙumi mai kyau, madarar raƙumi, su ce wai madarar raƙumi, nonon raƙumi duk shi ne dai. Sai ka samu ƙaramin teaspoon na cokali, sai ka zuba a cikin nonon raƙumi. Kullum da safe in ka karya kafin ka fita gida sai ka sha. Kullum ka karya sai ka sa a teaspoon sai ka sha. Ta zargade, jema, garin habbatus sauda. Ka samu masu yawa ka nika su, ka daka su zama gari, sai ka riƙa ɗiba kana sha a nono. Ka ɗibi cokali babba kuma a zuba maka a ruwa, ruwan ɗumi, a gauraya shi, sai ka yi wanka da shi gaba ɗaya jikinka in za ka kwanta bacci. A zuba cokali ɗaya babba a cikin ruwan ɗumi, a gauraya shi, sai ka yi wanka. Wannan kenan. A wannan ba wai maganin ƙaiƙayi koma kan mashekiya kaɗai ba ne, yana maganin farfaɗiya. Farfaɗiya da kuka sani, yana maganin farfaɗiya. In dai mutum yana farfaɗiya, a ci gaba da mishi wannan, in Allah da zai bari. Kamar yadda aka yi, ya sha a nono sannan ya yi wanka. Na biyu, yana maganin junnul kataf. Junnul kataf, masu sa mutum ya zama kwala, me ake kiran shi, rabin jiki. Kaga hannu ya shanye, kafa ya shanye, shan inna. So idan mutum yana aikata wannan, insha Allahu rabbi ba zai samu wannan matsala ba cikin yarda Allah. Sannan idan mutum yana wannan, duk wasu shaidanu da suke yawo, in Allah da Allah zai baka kariya daga kansu. Ya zamanto a ce kana wannan kusan kullum. In ka samu sati ɗaya kana yi, sai ka ɗan ba da distance, sai ka ƙara yi. In Allah da in dai abin da ya shafi jinnu ne, ko wani ne yake so zai maka wani abu, ya ko koma kan shi. Mutane, alhamdulillah, alhamdulillah, amma ina mamaki. Ka ji da gammonka, ka ji da kayanka mana ɗan uwa. Ka ji da kayanka da ka ɗaukan makanka, za ka je ka ɗauka kayan wani. Ka je ka sa makanka, kai baka gama da naka ba. Ka je ka kama kayan wani, me wannan? Allah ya datar da mu, Allah gafarta mana. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.